Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa mahukunta a Birtaniya sun sanar da cafke wasu 'yan leƙen asirin Rasha uku a ƙasar. Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 1 ne suka tsere daga Sudan zuwa ƙasashe makwabta tun bayan fara yaƙi. Wasu masu sharhi a jamhuriyar Nijar kuwa sun fara mai da martani akan wani rahoto da ke cewa lamarin tsaro na ƙara taɓarɓarewa a jamhuriyar ta Nijar tun bayan da sojoji suka karɓi mulki.
Farfaganda ce, lamarin tsaro bai taɓarɓare ba. Harkar tsaro za ta kama layi. Duk wanda kama sojan mu hari ko ƙauyukan ƙasa ga hari, za a mai da martani kai tsaye, ba sai an jiran ba wani rundunar soja ta wani bature ta ba da umarni, a'a.
A Najeriya kuwa za ku ji yadda aka kai ruwa rana a jihar Kwara sakamakon matakin mahukunta na hana gudanar da wani bikin gargajiya na Yarbawa.
Níbi odò Okolówó, níbi odò yẹn, a ti padà wá bẹ̀ báyìí.
Mun dawo kogin Okolowo, masu bautar gargajiya sun koma can. Nan ba wurin bautar gumaka ba ne, ba za mu yarda da shi ko kaɗan ba.
Èyí tí wọ́n fẹ́ béèrè ọ̀rọ̀ àlàyé ni ẹni bá sì béèrè ọ̀rọ̀ ló fẹ́ jẹ́.
To amma da farko ga Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya.
An kama wasu 'yan Bulgaria uku da ake zargin 'yan leƙen asirin Rasha ne a Birtaniya, inda ake tuhumar su da laifin mallakar takardun bogi. Tun da farko an kama mutanen ne maza biyu mace guda ƙarƙashin dokar leƙen asirin gwamnati a watan Fabrairu. Ana zargin su da gabatar da takardun bogi daga ƙasashen Turai mabambanta. Wata tsohuwar jami'ar leƙen asirin Birtaniya Annie Machon ta ce kamen da aka yi ya ƙara fito da munin ayyukan leƙen asirin Rasha a Birtaniya.
The whole threat from Russia over the last 15 years has been ramping up.
Ta ce an kwashe shekaru 15 Birtaniya na fuskantar barazana daga Rasha, sai dai lamarin yana ta ƙara ƙaruwa ta kowane ɓangare, musamman a siyasance da kuma matakin tattara bayanan sirri da soji. A yayin bikin cika shekaru 2 da ƙwace mulkin gwamnatin Taliban a Afghanistan, ta ce karɓe ikon birnin Kabul babbar dama ce ta kafa tsarin musulunci a ƙasar. Ta ce Afghanistan ta samu cikakken tsaro a yanzu kuma sojojin ƙetare sun fice daga ƙasar.
He accused the international community of only focusing on this issue to put pressure on.
Wakiliyar BBC ta ce Taliban na zargin ƙasashen yammaci wajen amfani da batun 'yancin mata don haifar da matsin lamba. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce takunkumai da iyaka da Taliban ke yi wa mata a fannin ilimi da gudanar da ayyuka sun kasance manyan ƙalubale da ƙasashen duniya ke nuna damuwa da kuma haifar da cikas wajen samun tallafi. Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan ne suka tsere daga Sudan zuwa ƙasashe makwabta tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojoji da dakarun RSF a watan Fabrairu. A watan Afrilu, hukumar ta ce sama da mutane miliyan 3 ne suka rasa mahallansu. Tun da farko a wata sanarwa da hukumomin agaji 20 na ƙasa da ƙasa suka fitar, sun ce lamarin na ƙara ƙamari tare da tilasta mutane da dama yin ƙaura daga matsugunansu yayin da miliyoyin mutane ke gab da faɗawa cikin yunwa. Hukumomi sun ce yara miliyan 14 na buƙatar agajin gaggawa yayin da sama da mutane miliyan 4 suka tsere daga gidajensu. Yankin Darfur da kuma babban birnin ƙasar Khartoum na fama da tashe-tashen hankula tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF. To kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce shugabannin sojin ƙasashen za su haɗu a Ghana a ranakun Alhamis da Juma'a domin tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar matakin soji a Nijar don mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ta ɗauki matakai kan Nijar da suka haɗa da ƙaƙaba takunkumai da katse wutar lantarki da kuma rufe iyakokin ƙasashen. Sai dai har yanzu ECOWAS bata kai ƙarshe kan batun tura dakarunta Nijar ba. Da yake magana, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce har yanzu wuri bai ƙure ba wajen shawo kan matsalar Nijar cikin ruwan sanyi.
We remain very focused on diplomacy for achieving.
Ya ce muna ci gaba da mai da hankali sosai kan diplomasiya don samun sakamakon da muke so, wanda shine dawo da tsarin mulki.
Kuma ya yi imanin cewa za a samu damar yin hakan. Rahotanni daga Libya na cewa an saki kwamandan mayaƙan da tsare shi ya janyo rikici a Tripoli. Babban birnin Libya ya fuskanci gagarumin rikici tun bayan da aka tsare Mahmud Hamza, kwamandan da ke jagorantar runduna ta 444. Rundunar tsaro ta musamman ta SDF ce ta tsare kwamandan a daren Litinin. Akalla mutane biyu ne aka kashe a yayin karon batta tsakanin rundunonin tsaron masu fada da juna. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi Allah wadai da tuhume-tuhumen da jihar Georgia ta Amurka ta bijiro da su a kansa da wasu abokan siyasarsa, yana mai zargin babban lauyan jihar da yin katsalandan a harkokin siyasa. An gabatar da tuhume ɗaiɗai, wato tuhume-tuhume har ɗaiɗai ɗaiɗai har 13 ne akan Mr. Trump, wanda ake zargi da ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na 2020. Ga Aisha Babangida da ƙarin bayani.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana tuhumar da ake yi masa a matsayin bita da ƙullin siyasa domin cutar da shi. Sai dai shugaban ya ce zai fitar da wani rahoto da zai ƙunshi cikakken bayanai da ba za a yi gardama a kai ba a ranar Litinin mai zuwa akan abin da ya kira maguɗi a zaɓen shugaban ƙasa a Georgia. Ofishin kamfen ɗinsa ya zargi lauyan gundumar Fulton, Fani Willis, da dakatar da bincikenta don tsoma baki a takarar shugaban ƙasa a shekarar 2024. Dan majalisar Amurka a gunduma ta farko ta Georgia, Buddy Carter, ya zargi cewa tuhume-tuhumen na da nasaba da siyasa.
This is a sad day in America. This is not the way that the justice system in America is.
Wannan rana ce ta baƙin ciki a Amurka. Wannan kwata-kwata ba shine tsarin shari'a a Amurka ba. Sai ka ce a Rasha ko China? Wannan ba adalci a ciki. Kawai ɗaukar fansa ce. A nan Georgia, gundumar Fulton ta kasance tushen siyasa ta dimokuraɗiyya shekaru da yawa. Mai gabatar da ƙara kawai tana ƙoƙarin ɗaga sunanta ne. Wannan haƙiƙa ya wuce gona da iri.
Just trying to raise her profile.
Lauyan Mr. Trump, Rudy Giuliani, wanda shi ma yana cikin waɗanda ke fuskantar tuhuma, ya bayyana cewa abubuwan da ke faruwa cin zarafi ne ga dimokradiyyar Amurka. Donald Trump dai tuni yana fuskantar tuhume-tuhume daga gwamnatin tarayya ta Amurka kan zargin shirya makircin tafka maguɗi a zaɓen da ya baiwa Joe Biden nasara a shekara ta 2020.
A gaida Aisha Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai batun juyin mulkin jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ce shugabannin sojin yankin za su tattauna a Ghana. Taron ana sa ran zai mayar da hankali akan yiwuwar ɗaukar matakin soja a Nijar, inda sojoji suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum tare da tsare shi. Ga fassarar rahoton wakiliyar BBC ta yammacin Afirka, Mayeni Jones.
Taron, wanda aka ɗage a baya saboda wasu dalilai, yanzu da alama ƙasashen yankin sun amince su tattauna batun ɗaukar matakin soja a Nijar, wani abin da masharhanta ke cewa zai ƙara tarwatsa yankin da ke fama da rikici. A ƙarshen makon da ya gabata da an yi fatan ganin an cimma matsaya ta hanyar diflomasiyya kan rikicin jamhuriyar Nijar, biyo bayan wata ganawa tsakanin shugaban mulkin sojin ƙasar, Janar Abdurrahmani Tchiani, da tawagar manyan malaman addinin Musulunci daga Najeriya. Sai dai kuma wayewar gari batun ya sauya, inda sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar suka zargi zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da suka hambarar da aikata laifin cin amanar ƙasa, kuma sun yi kirarin cewa suna da ƙwararan shaidun da za su tuhume shi. Wani abin da ƙungiyar ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadai da shi. Daga baya kuma shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali da ke maƙwabtaka da Nijar ya ce ya tattauna da shugaba Vladimir Putin na Rasha ta wayar tarho game da rikicin na Nijar. Kanar Assimi Goita ya ce Mr. Putin ya jaddada muhimmancin yin sulhu cikin lumana ga halin da ake ciki a Nijar domin tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel. A makon da ya gabata shugabannin ƙasashen ECOWAS suka umarci sojojin yankin su kasance cikin shiri domin maido da tsarin mulki a Nijar, amma ba tare da faɗin lokacin da za a aiki da rundunar sojin ba. Nijar dai mai fama da talauci na ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel da ke da aminci da ƙasashen yammacin Turai, wadda kuma ke faɗi tashin magance matsaloli na tsaro, musamman masu da'awar jihadi.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Mayeni Jones. Wani rahoto da jaridar LSI Africa da ake wallafawa ƙasar Faransa ta rawaito na cewa lamarin tsaro na ƙara taɓarɓarewa a jamhuriyar ta Nijar. Jaridar da yana cewa wannan lamari na zuwa ne bayan janyewar dakarun ƙasar daga gudanar da ayyukansu na yau da kullum domin kare sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar.
Sati guda bayan hamɓare shugaba Muhammad Bazoum daga kan mulki, an kai hare-haren ta'addanci da dama da suka yi sanadiyar mutuwar sojoji 28. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cewar jaridar ta LC Africa ta ƙasar Faransa, sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar 28 ne suka rasa rayukansu a cikin hare-haren da suka wakana kwanaki 20 bayan juyin mulki. Hare-haren da an kai su ne a yankin Tillabéri da ke yammacin ƙasar da ke iyaka da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, wajen da 'yan ta'adda suka yi sansani kan iyakoki, kuma suke kai hare-hare a ƙasashen uku na Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Tahiru Gimba tsohon jami'in tsaro ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum. Na kuma tambaye shi yadda yake kallon wannan magana.
Wannan farfaganda ce ta masu adawa da juyin mulkin da an kai Nijar, wanda kuma 'yan ƙasa duka cikin 199 kuma da ɗigo 99 sun amince da juyin mulki. Mutane kalilan ne wanda sun ka su shan ruwan sanyi na mulki da ya shuɗe su adda wannan magana da yan goyon bayan su turawan nan na Faransa.
Inda ya kai kamar majalisar dattawa ko majalisar tarayya a Najeriya.
A yi Allah godiya, lamarin tsaro bai ɓaci, kuma soja ba a maido su su gadin fadodin shugaban da sun kai juyin mulki.
Nasu namu na ECOWAS, wato tabbatar da cewa an ba da shawarwari ko kuma an ɗauki matakai wanda zai kawo sulhu da zaman lafiya da lumana a tsakanin wayanda suke memba.
Ƙarya ce wannan. Dama akwai rundunar soja da dama, balle ta wanda fara shugaban ƙasa, sun isa su tsare lafiya duk masu jagoranci nan garin Yamai da kuma abin da ya shafi talakan da cikin garin Yamai.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi ka ce ba wai wani tasiri gare ta ba ga mataki ko hana ɗaukar mataki.
Lamarin tsaro bai taɓarɓare ba. Wanda an ka saba kullum ana kai mana hari nan nan ɗaya biyu uku haka ne. Bata canza ba, amma abin za ta canza Allah da cikin kwanaki ɗaya biyu nan za su canza, saboda yanzu dai mun samu kanmu.
Eh, wannan kamar haka ne, ba wai wani muna da damar cewa a ɗauki mataki wanda za a iya a ce sai an yi amfani da shi ba.
To ko yanzu wani irin mataki ne aka ɗauka domin ganin wannan lamari na kai hare-hare ya kasance tarihi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Sai ya ce.
Ba wai za a ce je ka na yi ka ba, amma ba abu ba ne kamar wanda dai zai iya cizo amma bai da haƙuri.
Sai mu ce alhamdulillahi, harkar tsaro za ta haske kuma ta yi haske, saboda mun gaji da aihuwa rana na kashewa.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
Yanzu harkar tsaro za ta kama layi sosai, layin gaskiya.
To har yanzu dai muna kan batun na Nijar, inda a jiya Asabar ne tawagar malaman addini daga Najeriya ta je Nijar ɗin domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata.
Duk wanda kama sojan mu hari ko ƙauyen mu ƙauyukan ƙasa ga hari, za a mai da murtani kai tsaye, ba sai an jiran ba wani rundunar soja ta wani bature ta ba da umarni. A'a, yanzu kai tsaye ne an ba su izini kuma hanya akwai biyoyin da duniya kwana shaida shi gani wanda kaga Mali da Burkina da Nijar muna da baki ɗaya bisa wannan magana da rai lafiya ma ga wata 3 zuwa 6 zancen ta'adda za a ganin ya koma wani waje.
Sabon Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya karɓi tawagar malaman a Yamai, babban birnin ƙasar. Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, shine jagoranci tawagar malaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu.
Hare-haren da ya cewar jaridar sun shafi garuruwa da dama a yammacin jihar ta Tilaberi da suka hada da garin Gulbal, Wabila, Bandobon, Katanga, Samira da kuma Sanam. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadar shugaban ƙasa cikin gari.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu bari mu je makwabciyar ta Najeriya, inda a can kuma rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta umarci masu shirin gudanar da wani bikin bautar gumaka na Ishe da su nemi wata jiha daban ba jihar Kwara ba.
Kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna kan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa.
Wannan dai na zuwa ne tun bayan da masarautar Ilorin tare da wata ƙungiyar Islama suka gargaɗi masu shirin bikin cewa kar su gudanar da shi saboda jihar Kwara jihar musulmai ce.
Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo.
To sai dai kuma tun wasu daga cikin jagororin wannan biki sun kalubalanci rundunar 'yan sanda, kamar yadda za ku ji a cikin wani rahoto da Umar Shehu Liman ya aiko mana.
To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS.
Babban jami'in hular jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kwara, Okasami Ajayi, a wata sanarwar da ta sauka a hannun BBC ta ce ta umarci shugabannin da ke shirin gudanar da bikin bautar gumaka da su kwana da sanin cewa ba za ta bar a haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kwara ba.
Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu.
Saboda haka ne ta umarci masu addinin gargajiya da su tafi zuwa wata jiha domin gudanar da bikin nasu. Ta asasa shirin jami'anta na daƙile duk wata rigima da ka iya tasowa tsakanin al'ummar musulmi da kuma mabiya addinan gargajiya a faɗin jihar.
Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar na sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi.
Matsayin shugabar addinin gargajiya na SAC da ake kira Yayi Ajeshike Olokun, wanda shirya domin gudanar da babban bikin bautar gumaka da kuma martanin ƙungiyar musulmai mai suna Majalisu Shabab Ulama a Ilorin ya zama babban abin tattaunawa da kuma mai da martanin kalamai masu zafi a tsakanin musulmi da kuma masu bautar gumakan.
Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci, abu ne da ya faru musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari wanda matasa sun fito.
Wani lauya wanda ya kirari cewa shi ma mai bautar gumaka ne ya shigar da kara a gaban kotun jihar, inda ya kalubalanci sarkin Ilorin Ibrahim Gambari na umarta da a dakatar da bikin addinin gargajiya a jihar.
Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dattako ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a haka ba, shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigo gari, ba ya yi da gangan ba ne.
Sai dai Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa, Chief Ganiyu Adams, shugaban mayaƙan Yarbawa kana musulmi, ya nuna goyon bayansa na cewa a bar matar ta gudanar da bikin bautar gumakar. Ya buƙaci gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara da ya bawa sarkin Ilorin mai martaba Ibrahim Gambari shawara kan jan kunnen
Kuma yana fata yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa.
waɗanda ya kira masu tsatsauran ra'ayi kan tada rikicin addini.
Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na ECOWAS ba don a fara tattauna.
Tun farko dai tawagar ƙungiyar Islama ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Fatai Arowolo ta kai ziyara ga gidan matar mai suna Adesikemi Olatunji, wadda ake kyautata zato tana bautar wani gunki da ake kira Oshun, tare da gargaɗinta cewa Sarki Ilorin ya aike su da su isar da wannan sako a gare ta cewa kada ta gudanar da bikin Ise a faɗin masarautar Ilorin ta Yamma da Ilorin ta Gabas da Ilorin ta Kudu da garuruwan Moro da kuma Asa.
Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, a tattaunawarsu da Abdul Halilu. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Nijar ɗin, haka lokacin yake a Najeriya.
Mun dawo kogin Okolo. Masu bautar gargajiya sun koma can.
Da saura kwata kenan agogon GMT da Ghana.
Nan ba wurin bautar gumaka ba ne.
Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Ba za mu yarda da shi ko kaɗan ba. Ba ma son duk wani nau'in bautar tsafi a
To a cikin shirin kun ji cewar ƙungiyar Taliban ta ce a shirye take a dawo da ɗalibai mata cikin jami'o'in Afghanistan domin su ci gaba da karatu idan har shugaban ƙungiyar ya amince da hakan.
Ta yaya wani zai mayar da ruwa Allahnsa? Mun ga hakan ta intanet cewa wasu mutane suna bauta wa wannan Ba ma son haka.
A cikin wani gajeren faifan bidiyo da aka wallafa bayan ziyarar, cikin harshen Yarbanci, Yeye Omolara ta koka da wani abin da ya faru a gidanta.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Ta kare matsayinta da cewa ana nema a tauye mata haƙƙinta na 'yancin bil'adama ne, kuma ana nema a hana ta tallata bautar addinin da ta gada kuma ta yi imani da shi bil haƙƙi. Isese kalmar Yarbawa ta al'ada ce, ana amfani da ita don nuna bukukuwa daban-daban na mabiya addinan gargajiya na kabilar Yarbawa a Najeriya da Cuba da Brazil da Amurka da Jamhuriyar Benin da sauransu.
To jama'a masu
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos ɗin Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin za ku ji yadda shugaban Najeriya ya kira ga jama'a su kwantar da hankula game da batun yiwuwar ƙarin farashin kuɗin mai. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci janye ƙarar da ta shigar da gwamnan babban bankin ƙasar wanda aka dakatar, Godwin Emefiele, yayin da a waje ɗaya kuma ta shigar da sabbin tuhume-tuhume a kansa a wata kotun ta daban. A watan Yunin da ya gabata ne dai gwamnatin ta dakatar da shi kuma aka ci gaba da tsare shi gabanin gurfanar da shi a gaban kotu. Ga Habiba Adamu ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumomi a Najeriya sun buƙaci janye ƙarar da suka shigar ne a gaban wata babbar kotu a jihar Legas, inda ake zargin gwamnan babban bankin ƙasar da aka dakatar, Godwin Emefiele, da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Lauya mai gabatar da ƙarar ya shaida wa kotu cewa gwamnati za ta janye ƙarar ne saboda ƙarin binciken da aka gudanar a kansa. Sai dai lauyan da ke kare Mr. Emefiele ya nuna rashin amincewarsa da janye ƙarar, yana mai cewa dole ne sai masu shigar da ƙarar sun amince da belin da aka bashi a baya. Alƙalin kotun Nicholas Oweibo ya ɗage zaman kotun zuwa ranar Alhamis mai zuwa don yanke hukunci kan wannan batu. A waje ɗaya kuma gwamnatin ta shigar da wasu sabbin tuhume-tuhume guda 20 akan Mr. Emefiele a wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja. Cikin sabbin tuhume-tuhumen sun haɗa da zarginsa da nuna gatar da ta saba ka'ida ga wasu mutane. A ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata ne kotun da ke Legas ta bayar da belin shugaban babban bankin da aka dakatar akan kuɗi naira miliyan 20. Sai dai bayan fitowarsa daga kotun ne aka samu yamutsi tsakanin jami'an hukumar farin kaya ta DSS waɗanda suka sake kama shi da kuma jami'an gidan gyaran hali da ya kamata su tafi da shi kafin cikar sharuɗan belinsa. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan ƙasar da su kwantar da hankulansu, a cewarsa babu wani batun ƙarin farashin mai da gwamnatinsa za ta yi kamar yadda ake tunani. Ya ce a halin da ake ciki yana sane da halin da 'yan ƙasar ke ciki, kuma gwamnatinsa na ɗaukar matakai domin ragewa jama'a raɗaɗin da suke ciki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya magana ta bakin mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale, ya ce gwamnatinsa ba ta da shirin yin wani ƙarin farashin man fetur kamar yadda wasu ke zargi, don haka dukkan masu ruwa da tsaki a ɓangaren mai da 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu. Bola Tinubu ya ce yana da burin ganin cewar an ci gaba da tafiya kafaɗa kafaɗa tsakanin ɓangarorin da ke samar da man fetur a ƙasar don ganin an shawo kan wannan lamari da ke ci gaba da janyo cece-kuce a Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu, Mr. Ajuri Ngelale, ya yi.
There is a need on all sides to ensure that fact-finding and diligence is done on what the current state of
Akwai buƙatar su yi zurfafan bincike a kai kafin su yi magana, tunda gwamnatin sa tana iya ƙoƙarinta. Sannan ya ce an baiwa kasuwar dama ta ci gashin kanta, gwamnati ta janye hannunta daga ciki, kuma ana samun ci gaba, kuma babu wani batu na cewa mu ja da baya. Haka kuma shugaban ƙasa ya nanata cewar akwai wurare da na kan tsandaurin ƙasa wanda da zarar an samar da daidaito a tsakaninsu, to za ka ga an samar da tsayayyen farashin man fetur ɗin ba tare da sake wannan manufa ta gwamnati ba. Najeriya ce ƙasa da ke da arhar man fetur yanzu haka a Afirka idan ka kwatanta ta da sauran ƙasashe, don babu ƙasashe da ke sayar da man ƙasa da ₦700. Mun ga yadda aka samu raguwar man fetur ɗin da ake amfani da shi a ƙasar nan tun farkon watan Yunin da ya gabata daga lita miliyan 67 zuwa lita miliyan 46. Kaga kuwa matakan da aka ɗauka sun yi tasiri. A shirye muke da mu nuna wa 'yan Najeriya ainihin halin da ƙasar ke ciki, saboda man ba zai siyu ba sakamakon halin da kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetare ke ciki, saboda almubazzaranci da rashin sanin ya kamata da babban bankin ƙasa ya yi a shekarun baya.
Mismanagement of the Central Bank of Nigeria over the course of several years.
Ko me masana harkoki kan tattalin arziki a Najeriya ke cewa kan wannan batu? Tambaya kenan da na yi wa Farfesa Kabiru Isa Ɗandago na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Wannan man shigo da shi ake yi, ba a Najeriya ake yin sa ba. To duk abin da za a shigo da shi daga waje, kaga naira a dala za a saya a sayo shi, ko pound sterling za a saya a siyo wannan abun, ko kuma dai ko da wasu kuɗaɗe na waje. To duk wanda kuma ya sayi dala misali, ya shiryo kayayyakin nan daga waje, to yana so kuma ya ci riba ne fa. An dawo da tallafin man fetur, sai gwamnati ta ɗau jimurin ta ce maganin waɗanda suke magudin man fetur ɗin. Ala mafita shine gwamnati ta ɗau nauyin da yake kanta cewa shi harkar mulki ba abu ne jin daɗi ba. Abu ne na a sha wahala, ne na ka yi rigima da macuta da marasa gaskiya. Abu ne na ka nuna kai gaskiya da amana da tsoron Allah.
Tun a ƙarshen makon da ya gabata ne dai ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya suka fara bayyana damuwarsu dangane da yadda darajar naira ke faɗuwa a kasuwar musayar kuɗaɗe, wadda hakan kuma ka iya haifar da tashin farashin man fetur a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu sai Kamaru, inda a can kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Samuel Eto'o ya kwatanta binciken da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka take yi mishi da wani al'amari da ya saba wa tunani. Ya bayyana hakan ne cikin wata wasiƙar mai da martani da ya aika ta hannun lauyansa, yana mai nuna mamakin yadda hukumar ta fara bincikarsa ba tare da sanar da shi a hukumance ba. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Kamar yadda aka saba gani a Kamaru, harkar ƙwallon ƙafa ta daɗe tana janyo cece-kuce a tsakanin ɓangarori da dama, kama daga masu ruwa da tsaki a ciki, har ya kai ga magoya bayan ƙwallon, waɗanda ke dinga samun ra'ayoyi mabambanta game da wani al'amari mai rikitarwan da ya shafi gudanawar harkar ƙwallon. Sai dai kuma a yanzu, kusan kowa na fuskantar alƙibla guda game da binciken da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ce tana yi wa shugaban hukumar na reshen Kamaru, Samuel Eto'o Fils, wanda take tuhuma akan wasu zarge-zarge na nuna wasu halayen da ba su dace ba, na wasu halayen da ba su dace ba da matsayin shi. Ana zargin cewa dai shugabannin wasu kulob-kulob ne na cikin gida suka kai ƙaran Eto'o Fils gaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, wadda ita ma duk da tabbatar da cewa an shigar da takardar kai ƙaran Eto'o Fils a gabanta, amma kuma bata bayyana ko wane ne ba. Sa'an nan kuma ma bata bayyana bincike akan wani abu takamaimai ma take yi mishi ba. Albert Roger Milla wani tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru ne.
Ah non, pour moi, ils n'ont pas le droit. Ce n'est pas une Coupe d'Afrique que nous sommes en train de jouer. Nous jouons un championnat national. Hein. Il ne peut pas venir.
Ya ce sam hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ba ta da hurumin gudanar da wani bincike akan hukumar ta Kamaru, saboda ba gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka ake yi a Kamaru ba. Kawai dai gasa ce da ta danganci su kulob-kulob na cikin gida. Me suke ba wa wasannin ƙwallon ƙafa na Kamaru, amma su zo su ce za su yi bincike a kai? Kada dai wannan hukuma ta shige gona da iri. A ganin shi dai ba a buƙatar wani bincike a nan. Kowa ya san a wannan shekara an shirya su gasar kulob-kulob kuma komai ya gudana sosai. Abin da ya rage dai shine a daɗa kyautata shi, kada a zo a rusa abin da aka shirya shi sosai. A baya-bayan nan dai, riƙon ludayin Samuel Eto'o Fils a kan hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru ya sha suka da dama.
Daga masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban. An fi zargin shi ne kuma game da salwantar da wasu kuɗaɗe da karkacewa alƙibla madaidaiciya da tarin wasu laifuffuka kuma. Sanarwar da lauyan Eto'o Fils wato Elame Boni Privat ya fitar ya ce shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru na yin kira ga ɗaukacin magoya bayan ƙwallon ƙafa na Kamarun da su kwantar da hankalinsu game da takala mara ma'ana da ya ce maƙiya ƙwallon ƙafa suke yi domin neman hanyar azurta kai ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To da yake mun taɓo batun wasanni, yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad ɗauke da labaran wasannin.
Ƙasar Spaniya ta doke Sweden da ci 2-1 inda ta samu daman kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na mata. Kuma wankin hula ya kusa kai ta dare a inda Sweden ta riƙe mata wuya a wasan. Amma duk da haka masana na ganin cewa Spaniya ta cancanci lashe wannan wasan.
Gaskiya yadda wasan ya nuna, Spaniya ta cancanci wannan kaiwa ga, saboda in ka dubi ka bibiyi wasannin su na baya dukka, duk lokacin da suka tashi wasa suna tsayawa ne su tsaya su yi wasa sosai ba tare da tunanin cewa ai su sun fi ƙarfin wannan ƙasa sun yi, a'a, zuwa suke su buga wasan nan tsakaninsu da Allah na neman nasara, kuma suna samun nasaran har ya kai su ga wannan lokacin.
Coach Gidado kenan, tsohon mai horon tawagar Super Falcons. Yanzu sai mu leƙa gasar Premier League, inda alƙalan wasa Simon Hooper da Michael Salisbury da kuma Richard West ba za su busa wasa a gasar Premier League ba a ƙarshen makon nan. Hakan ya biyo bayan zargin fenariti da Wolverhampton ta samu amma ba a bata ba. Wolves ta ce ya kamata a bata bugun daga kai sai mai tsaron raga a ƙarin lokaci bayan da golan United Andre Onana ya doke Sasa Kalajdzic a lokacin da ya yi yunƙurin fitar da ƙwallo. Arsenal ta ɗauki aron David Raya mai tsaron ragar Brentford kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakar bana. Raya mai shekara 27 wanda zai sa riga mai lamba 22 zai kalubalanci Aaron Ramsdale a gurbin mai tsaron ragar Arsenal. An samu rahotannin cewa West Ham na ƙoƙarin ɗaukar wani mai tsaron baya bayan da ta kasa jin tabbas daga Harry Maguire kan ko zai koma ƙungiyar. Ranar 9 ga watan Agusta Manchester United ta amince da tayin fam miliyan 30 don sayar da Maguire ga West Ham. Maguire dai ya ci gaba daga inda ya tsaya ne a kakar wasan bara, inda ya yi zaman benci a wasan da United ta yi nasara kan Wolves ci 1-0 a ranar Litinin a gasar Premier League a Old Trafford. Sai kuma magargari da wasan tennis, inda Venus Williams ta lashe wasanta na farko bayan wani tsawon lokaci a gasar Cincinnati Open. Williams ta yi nasara kan Veronika Kudermetova 6-4, 7-5. Yanzu kuma za ta kara da wacce ta yi nasara tsakanin Qinwen Zheng ta ƙasar China da Alexandra Sasnovich ta ƙasar Belarus a zagaye na biyu.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni, yanzu kuma ga wannan.
Shin ko kin san ranar 20 ga watan nan na Agusta ne za a rufe karɓar labarai na gasar Hikayata ta bana? Idan baki rubuta ba ko kuma kin rubuta amma baki aiki da shi ba, to sai ki gaggauta ki hakan kafin ƙarfe 11:59 na daren 20 ga watan nan na Agusta. Kada ku manta dai, ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin karanta ka'idojin gasar da ma yadda za ku aiki da labaran naku. Da fatan ba za ku makara ba.
To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. To anan kuma muna miƙa ta'aziyar mu ga tsohon shugaban sashen Hausa na BBC Jima Saleh a bisa rasuwar wato sirikinsa Malam Haruna Musa, wanda ya rasu ɗazu a birnin Maiduguri bayan 'yar gajeruwar rashin lafiya. Da fatan Allah ya ji kansa ya yi mishi rahama. To yanzu kuma ina tare da Rabi'atu Kabiranka domin kawo mana kanin labaran duniya.
An kama wasu 'yan Bulgaria guda uku da ake zargin 'yan leƙen asirin Rasha ne a Birtaniya, inda ake tuhumar su da laifin mallakar takardun bogi. A yayin bikin cika shekara 2 da ƙwace mulki, gwamnatin Taliban Afghanistan ta ce karɓe ikon birnin Kabul babbar dama ce ta kafa tsarin mulkin musulunci a ƙasar. Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan ne suka tsere daga Sudan zuwa ƙasashe makwabta tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojoji da dakarun RSF a watan Afrilu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce shugabannin sojin ƙasashen za su haɗu a Ghana a ranakun Alhamis da Juma'a domin tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar matakin soja a Nijar don mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya.
Rahotanni daga Libya na cewa an saki kwamandan mayaƙan da tsare shi ya janyo rikici a Tripoli. Babban birnin Libya ya fuskanci gagarumin rikici tun bayan da aka tsare Mahmud Hamza, kwamandan da ke jagorantar runduna ta 444.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da kanin labaran duniya. Da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.